Zuwa ga Sabuwar Budurwa. A yau ne muke tafe a cikin littafin nan mai suna Zuwa ga Sabuwar Budurwa kashi na biyu. Shimfiɗa. Tambaya daga makaranta. Yarinya ta dawo daga makaranta ta yi sallama ta ce, "Assalamu alaikum. Sannu mama." Mahaifiyar ta ɗaga kai ta dube ta, sannan ta ce, "Wace irin gutsurarriyar sallama ce kuma kika zo da ita yau? Koma don Allah, ki yi sallama cikakkiya." Yarinyar ta koma da baya, sannan ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Mahaifiyar ta amsa, "Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa magfiratun." Sai kuma ta ƙara da cewa, "Yaya makarantar? Kin dawo lafiya?" Yarinyar ta amsa, "Lafiya mama, amma dai ba lau ba. Amma dai ba lau ba." Mahaifiyar ta ce, "To me kuma ya faru?" Yarinyar ta ce, "Malama ce kawai yau ta keɓe mu mu biyar a cikin aji, ta ba mu tambayoyi har guda 10, wai nan da mako 2 take so mu kawo mata amsoshinsu." Mahaifiyar ta ce, "To menene damuwa? Ba suna cikin darussan da ta koya muku ba ne?" Yarinyar ta ce, "Ba su a ciki, wai kafin mu zo kansu ne fa take son mu kawo mata amsoshin." "To don Allah a ina mutum zai samu amsoshin abin da ba a koya masa ba?" Mahaifiyar ta ce, "A kan menene?" Yarinyar ta miƙa mata fallen takarda, sannan ta ce, "Wai kuma duk akan aure." Da mahaifiyar ta duba takardar sai ta ga an rubuta tambayoyi kamar haka: Menene aure? Me yasa ake yin aure? Menene hukuncin aure? Menene matsayin soyayya kafin aure? Wa ya dace a nema da aure? Ya ake neman aure? Ya ake ɗaura aure? Ya ake bikin aure? Yaya ake tarewar aure? Yaya ake zaman aure? To masu sauraro, a nan za mu tsaya. Idan yau ne karanka na farko a wannan channel ɗin, ka danna ƙararrawa, sannan ka danna subscribe domin samun cikakken labarin Zuwa ga Sabuwar Budurwa. Kar a manta a yi subscribe, a yi comment, a danna ƙararrawa. Sai da anjimanku.